Majalisa mun kawo koke na cewa malaman makaranta na Umaru Musa Yar'adua da ke yajin aiki, farko mun kawo da su dawo saboda ɗalibai da kuma iyayen yara na cikin damuwa. To wannan ya jaza aka yi kwamiti wanda yake ƙarƙashinmu, wanda muka je muka zauna da su 'yan ASUU da su shugabannin makarantar Umaru Musa Yar'adua University da kuma ASUU da ke zonal office da kuma headquarter baki ɗaya, duk mun zauna da su. Wanda daga ƙarshe mun kawo rahoto a majalisa, wanda majalisa ta gamsu da wasu abubuwa kuma bata gamsu da wasu ba. Wanda daga ciki abin da dai aka yanke a yanzu, an ba ASUU sati 3 daga jiya da lallai lallai ana buƙatar da su dawo kan aikinsu, wanda idan ba su dawo ba to majalisa za ta ba da hukuncin ko a dakatar da albashi ko kuma wani abu mai makamancin haka.
To honorable, me kuka yi la'akari da shi kuka ɗau wannan mataki, ganin su kansu malaman nan akwai koke-koken da suke da shi wanda suke buƙatar a biya musu?
Eh to lalle suna da koke, wanda dama a zaman da muka yi na satin da ya gabata, su ASUU sun yi zama kuma mun yi zama da su da SA mai kula da ilimi mai zurfi, wato SA Higher Education, wanda su za su rubuto abubuwan da suke buƙata wanda suke ƙorafi a kai, kuma za a kawo ma gwamnati ta jiha ta duba ta ga wanne za ta iya. Wanda daga ƙarshe muke fatan a gwamnatin ta kwatanta kan abin da take yi dama. Kusan akwai abubuwa kamar haka: akwai an allowance wanda su malaman jami'a suke bi bashi, wanda shi mai girma gwamna ya bibbiya kusan kaso mai tsoka, wanda su ma sun tabbatar da haka kuma sun mashi godiya. So muna fata cikin 'yan ƙorafe-ƙorafensu wani akwai maganar su malaman kansu, yawansu a makarantar, da kuma kaman masu zuwa daga wata jami'a wanda za su zo su taimaka a ci gaba da karatu. So wannan yana ɗaya daga cikin 'yan matsalolinsu. Da kuma shi wannan ya shafi ASUU baki ɗaya, wato budget da ake yi kan ilimi, yadda ilimi ke taɓarɓarewa. Wannan yana ɗaya daga cikin kokensu na cewa ya kamata a ƙara kulawa da makarantu da malaman duka. To dama wannan mun ba da sati 2 ne a tsakanin mu da su, wanda kuma insha Allahu muna fata gwamnati za ta waiwaye su, wanda kafin wannan jadawalin sati 3 da aka bayar, insha Allahu muna fatan za a sami mafita daga ciki.
To ya kuka kalli girman matsalar, ganin tunda kwamiti ne kuma kai ne ma shugaban ko kuma kai ne da ke kula da ɓangaren ilimi mai zurfi a majalisar dokokin jihar Katsina, ya kuka kalli girman matsalar da kuka bincike, musamman abin da ya shafi iyayen yara da su kansu kuma ɗaliban da ke karatu a jami'o'i?
Wato tsakani da Allah, wannan yajin aiki wanda aka faro shi kusan wata na 7 kenan ya haifar da matsaloli da yawa. Yara sun yi wata 7 a gida ba karatu, dama da karatun ma ya aka ƙare. Yanzu fitintunun da muke fama da su, rashin ilimi yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan matsala, wanda a yanzu za ka ga yaro ya rasa inda zai je. Kamar yadda Bature ke cewa an idle mind yana da wani tunani da zai zo yana yi wanda zai zama ya shiga cikin wani hali na ɓatanci ko kuma shaye-shaye ko abubuwa dai da yawa. Yara za ka ga duk sun lalace saboda rashin aikin yi, tunda makarantar nan da ake zuwa tana ɗan cinye musu lokaci wajen maimakon tunanin abun banza, yaro zai ta tunanin karatun shi.
Wannan tsakanin da Allah, yara wasu da yawa sun lalace kuma iyaye suna cikin damuwa ƙwarai da gaske.
To honorable, wani abu da su kansu musamman malaman jami'o'in na ƙasa baki ɗaya suke kokawa shine ku irin yadda 'yan majalisu da na jihohi da na tarayya, irin yadda kuke kwasa kuɗaɗe da yawa, su kuma mamadin yanzu ku yi ƙoƙari gwamnati ta ba su, a'a, kun koma bayan gwamnati kuna tirsasa musu su koma wannan bayan ku kuma kuke kwashe kuɗaɗen ƙasar nan.
Eh to, gaskiya ban san wace majalisa ke kwashe kuɗin ba. Mu dai majalisar mu ba mu kwashe kuɗi. Kuma cikin aikinmu babu inda aka ce a yau ɗan majalisa za a ba shi kuɗin al'umma ya je ya musu wani aiki na daban. Majalisa a sani na a wadda nake ciki babu wannan tsakanin da Allah. Magana ce ta albashi da ɗan allowance. Kuma kusan idan muka yi la'akari da yawan mutane da ƙorafe-ƙorafe da ake fama da shi, a al'ummar ta fi ƙarfin wannan muƙaman namu. Muƙamanmu maganar kuɗi ba za mu iya riƙe al'ummar da wannan kuɗin ba. Kawai wakilci ne wanda ana hangen, ana ma kitse hangen rogo, wanda ana tunanin a'a mutum ya sa riga mai kyau sai a ce kuɗi gare shi. Su kuma abubuwan da suke yi wannan ba rashin kuɗi ba ne. Matsala ce wadda kusan shekaru 20 ake fama da ita. Yajin aikin nan ba abin da ya faru a yanzu ba ne ya kawo yajin aiki. Magana ce suke yi ta 2009